الحمد لله حمدا حمدا، والشكر لله شكرا شكرا. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A ƙarƙashin wannan voice nawa na jika ƙaru, yau lecture mu na yau mai taken Sidiranka Garkuwanka. Yau da nike maganan nan Litini 21 ga watan Zulki'ida 1446 bayan hijiran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 19 ga watan Mai 2025 miladiyan haihuwan Isa ɗan Maryam alaihi salam. Mai magana Sadiq I Sarki. Na zaɓi in yi wannan lecture na yau saboda in ƙara ba ma 'yan uwana Sidranians maza da mata shawarwari akan mahimmancin Sidra da kuma aikin da zai ma mutum insha Allahu idan ya haƙuri. To, haƙiƙanin gaskiya Sidra kusan garkuwa ne. Me ake nufi da garkuwa, 'yan uwana? Abin tare yaƙi, wani abu ne wanda idan ana yaƙi, musamman mutanen da sun san abin da ake kira garkuwa. Duk saran da ka kawo mutum sai ya kare da garkuwansa. Idan ka kawo sara zai tare ta ko'ina, zai iya tattarewa ba tare da saran ya kawo gare shi ba. To, aikin da Sidra ya zo ya yi a duniya, na san da yawa cikin ku ‘yan uwana kun san aikin da Sidra ya zo ya yi. Akwai financial revolution, akwai global economic reset, akwai abubuwa da yawa da Sidra ya zo ya yi. Akwai siyasar duniya, kowane abubuwan da ya taso na siyasar duniya Sidra yana nan yana aiki a kan shi. Saboda nan gaba tattalin arzikin duniya zai koma kan blockchain ne, ko in ce under cryptocurrency. Dalili da haka ne ma 'yan uwana Sidranians muka sanar da ku, ko in ce kuka sani tun da yawan mu mun san da wannan maganan cewa Sidra da Pi da WDC wato Wisdom Earth da kuma B Network dukansu suna kare ƙasashensu ne saboda suna shirin ko ta riga ta zo, wato mai siyasar duniya za ta zo game da yaƙi, kowa zai kare kanshi akan kowa zai riƙe abin da zai yi garkuwa da shi. Sidra na yankin Middle East, ɓangaren Larabawa, ƙasashen Larabawa gabaki ɗaya suna ƙarƙashin Sidra. Pi Network na ɓangaren America da sauran ƙasashen da ke ƙarƙashin ta wanda za su yi amfani da Pi. WDC wato Wisdom Earth yana ƙarƙashin China da kuma ƙasashen da suke zagaye da ita masu yanayin irin yanayin mu'amala irin nata za su yi aiki da shi. Sannan akwai B Network wanda yake ƙarƙashin yankin Ingila da sauran wasu ƙasashe da suke jingine da ita. To ashe kenan kowane coins da na lissafa muku a nan shine garkuwan yankin shi, shine mene garkuwan yankin shi, wato shi ke kare ma yankin shi faɗa ko yaƙi in ya taso. To mu kuma mu ƙarfinmu mafi akasari mun karkata ɓangaren Sidra ne, which is very good. Sidiranmu ya zama garkuwanmu, ‘yan uwana. Don Allah ku fahimci bayanin nan yadda ya kamata. Duk yanda muka ɗauki Sidra da wasa, mu jajirce mu ƙara sa ma ranmu cewa lallai lallai Sidra yana da mahimmanci a rayuwarmu. Menene hujja na? Shine tun da kake mining na coins ko kuma tun da kake yin wani project wanda ya shafi irin wannan ko airdrop ko wani platform, ka taɓa ganin wanda ka je kai KYC na ido da ido?
Ɗan uwa, ka taɓa gani? Ka yi nazari ka gani da kyau. Me yasa aka maida abin ya zama na lallai sai ka je an ganka ka ga wanda zai maka sannan ya maka? Saboda mahimmancin shi, because ana son ya zama garkuwa ne ga al'umma. Sidra ta zo ne saboda ta share ma mutane da yawa hawaye a duniya, musamman ma marasa ƙarfi, talakawa irina, irin mu, irin ku, wa'inda ba su da ƙarfi. Ta zo ta share mana hawaye ne, 'yan uwana Sidranians. Saboda haka mu dage da ƙoƙarin ganin mun yi duk yadda za mu yi mu ga cewa mun mallaki wannan abun kuma mun tsira da shi. Ala ayyi halin, duk yanda mutum zai yi ya zama ya yi duk yadda zai ya mallaki Sidra. Saboda mene? Saboda Sidra zai zama ma garkuwa nan gaba insha Allah. Muna da hujjoji da dama wanda za mu bayyana ma al'umma cikin hikima da kuma fahimta game da Sidra. Sidra su ne mutanen da suka zo da project ɗin da ya saba ma sauran project, tsare-tsaren su ya saba da na kowane project. Duk abin da Sidra suka yi za ka samu ba su kwaikwayi na kowa ba, wani sabon salo ne suka zo da shi. Duk da yake Sidra da Pi ana maganan suna da kamanni, eh, wani wuri suna yin kamanni, ɗan uwana Sidranian, amma ba duka ba. Sannan gaskiya Sidra sun zo da abubuwa sabbi a crypto, harkan cryptocurrency, a harkan blockchain. Sidra sun zo da baƙin abubuwa wanda da babu su. Ina fata saƙon da nake so in isar ya isa. Allah ya sa kuna fahimta na, ‘yan uwana Sidranians. Ya ɗan uwana, ya ‘yar uwata, ya babana, ya yayana Sidranian, don Allah ku mai da Sidra ya zama garkuwanku. Garkuwa ana nufin abin tare yaƙi, sabida akwai financial revolution da zai zo nan gaba. Yaƙi da za a yi ba da bindiga ba, wanda na ƙarfin tattalin arziki na duniya. Ka taho ka yi wa sarere da Sidra, ya zama ka taɓa yi amma ya kubce a hannunka. Ya kake tunani, ya ɗan uwana? Mu riƙa gaya ma kanmu gaskiya, mu riƙa gaya ma junanmu shawarwari wanda za su mana amfani a nan duniya kuma su amfane mu lahira. A mahanga mai kyau, idan ka kalli taswiran Sidra, abin da ke sa muke ganin Sidra sun ƙi launching, muke ta jin haushi, muke ta maganganu, shine ba mu fahimce su ba ne tun farko. Amma da tun farko mun fahimce su da kyau, mun gane manufofinsu, ba za mu damu kanmu akan lamarin Sidra ba, za mu bi su a hankali mu raka su har mu kai gacin da za mu ci gajiyan wannan project ɗin insha Allah. So amma ina ƙara tunatar da 'yan uwa, kuma na san insha Allahu wasu daga cikin 'yan uwanmu miners sun san wannan maganganun tun tun tuntuni, wasu kuma sun manta ne, don na san duk mun sani. Duk wanda ka gan shi a wannan space ɗin na crypto, insha Allahu za ka samu mutum ne wanda yake jajirtacce ne. Za ka samu mutum ne wanda yake baya wasa da abu, mutum ne wanda yake mai haƙuri. To tun da duk ɗan crypto space, ko in ce Sidranian, yana tattara wa'innan abubuwan ne kamun ya zama cikakken Sidranian, shine haƙuri, juriya, jajircewa, rashin fushi. Saboda tun farkon da muke mining ɗin Pi, kafin ma mu fara Sidra, ake gaya mana baƙaƙen maganganu, 'yan uwa, wanda inda har mun yi fushi da yanzu duk mun daina yin wa'innan abubuwan, amma haƙurinmu ya kawo mu ga yanzu. To me yasa haƙurinmu ba zai kai mu ga gaba ba? Kada mutum ya cinye tuwon shi gaba ɗaya yau, ka rage wani abu daga cikin tuwon nan Ko da gobe da safe ka yi ɗumame ka sake ci. Ya 'yan uwana Sidranians, wanda ya ce zai baka riga, ka duba ta wuyar shi mana. In ka kalli lamarin Sidra, ai ka san cewa za su iya yi, insha Allah. Ya 'yan uwana, ku sani wanda ya san mahimmancin hura shi ke dama shi a ƙwarya har ya sha da ludayi. Ku sani ya 'yan uwa, duk halin da za a yi, tun da har kuka ga kuna cikin mining, Sidra suka ce duk wanda bai bi KYC ba ya tafi ya je gurin da za a mai a wani center, kuma sun yadda cewa dole sai hakan za a yi, ba su canza ba. Lallai lallai alaihin ina ganin wannan abin yana da daraja, ba ma sai an faɗa ma ba. By all means, Sidra ya kamata a ce a ƙwaƙwalwanmu mu kanmu mai nazari mu gane cewa gaskiya Sidra wata garkuwa ce aka gina babba na kare yaƙi. To don Allah 'yan uwana Sidranians, ina roƙonku ku tsaya ku yi nazari, ku kalli wannan abun, ku kalli wannan lamarin da kyau. A cire wani lamarin maganan wai tunanin a'a kaza a'a, ka tsaya ka yi ma kanka hisabi cikin hikima. Mutum ya yi lissafi da kanshi. Wani project ne aka taɓa yi wanda ya zo da KYC sai ka je ka yi shi kamar ka je yin international passport na fita ƙasar waje, sai an tantance ka? Wani project ne? Ina ganin insha Allah kwakwalwanka zai ce maka Sidra ne na farko. Da kwai abubuwa da yawa, Sidra shine kaɗai project ɗin da ya fara zuwa kullum ka taɓa a baka biyu, kowa daidai da kowa, babu wani wanda ya wuce wani. Sidra ne. Sannan Sidra shine project na farko wanda aka taɓa yi wanda ko da yaushe zaka ga an taɓa saba ɗinsu, ka je mining bai shiga, ka je kaza ya fito da kai, sai sun yi maintenance, sai sun yi kaza. Sidra ne, shine na farko. Sannan ya ɗan uwana Sidranian, ka tuna babu wani project da ta taɓa wai kaga sun yi posting abu, sun turo update, kaga ana murna ana tsalle, in ba yanzu ba da mutane suka rage. Sidra ne kaɗai suka yi update za ka ga kowane mentor yana ƙoƙarin ya sauri ya zo ya faɗa. To kana tunanin Allah zai sa ma wannan abun wannan kwarjinin ne haka kurum, ɗan uwana Sidranian? Ya ɗan uwana Sidranians, ina son ka tsaya ka kalli taswiran Sidra tun farko da asalin uwar da ta haifi Sidra wanda ta yi sanadiyan blockchain na Sidra ya sauka, daga ina take, sannan menene manufofinsu, shi za ku koma ku duba saboda ku gane lallai Sidra garkuwa ne na tare yaƙi, kuma mu riƙe shi ya zama mana garkuwa. 'Ya'yan uwana, ina ƙara tabbatar muku da ina da yaƙini, ina da tabbacin insha Allahu, insha Allahu, bija'i sayyidil wara, alfarman Muhammadu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, Sidra ba zai ba mu kunya ba insha Allahu. Amma dai za mu ɗan ƙara haƙuri ne 'yan uwa. Babu abin da wannan project ɗin na Sidra yake so a wurinmu illa mu dage mai da addu'a. Addu'o'inmu shine mafita. Addu'a huwal ibada, addu'a saiful mu'min. Addu'a kaɗai shine zai sa Sidra su samu su yi succeeding, kuma cin nasaran Sidra cin nasaran ka ne, cin nasara na ne, cin nasaran ku ne. Kowa zai ci nasara da izinin Allah. Amma me yasa za mu ci nasara? Ta yaya za mu ci nasara? Sai mun yi haƙuri kuma mun dage da addu'a, kuma mu rage yin kalamai marasa daɗi akan wannan project ɗin na Sidra. Mu yawaita yin kalamai masu amfani, masu fa'ida akan wannan project ɗin na Sidra. Allah sai ya kalli zukatanmu sai ya mana mafita. Domin Allah yana amfani da zuciyan ɗan adam ne. Idan zuciyanka mai kyau ne, sai ya taimake ka. Mu tsarkake zuciya mu, zukatanmu duk mu tsarkake su, kuma mu mai da hankali wurin tara Sidiran nan, kuma mu rage sai da su Ko da yaushe a yi ta fitarwa ana siyarwa, a rage. Domin ba mu iya ce mutum kwata-kwata kai ya siyar, tunda an yi ta faɗa kun san hakan ba zai yiwu ba 'yan uwa. Lallai da zai yiwu da an bari. Wani babu yanda zai yi, sannan babu wanda zai iya taimaka masa. Saboda haka ko da ka samu ka siyar da ɗan abin da za ka ci abinci, ya ɗan uwana, ina baka shawara ka duba da kyau ko don 'ya'yanka, ka rage musu wani abu wanda ko da an je wannan financial revolution, wato yaƙi na tattalin arziki, ko a ce financial economic reset, ko a je wani ɓangare wanda yake tattalin arziki ne za a canza mata salo na ƙasa ya dawo sama, ko a canza salo a daina karɓan kuɗin takarda, to lokacin sai ya zama na ka ɗan hikima, ka san abin da ka riƙe. Ku riƙe Sidra, ‘ya'yan uwana. Lallai lallai ina kyautata zaton Sidra zai zama muku garkuwa nan gaba. Garkuwa abin tare yaƙi, wanda duk wanda ya kawo maka sara za ka tare. Duk abin da ya taho gare ka za ka tare shi da izinin Allah tare da Sidra. Ina roƙon ka ɗan uwana Sidranians, ka zama ka ji bayanin nan da nake maka kuma za ka ƙaru insha Allah. Ka tsaya tsaf, ka tsaya kama kanka karatun ta natsu. Allah ya sa saƙon da nake so in isar ya isa gare ku.